Sai magana guda biyu da zan rufe da shi. Akwai mutum biyu wanda aka ba su ministan tsaro, akwai ƙarami, akwai babba, ko kuwa? To shi ƙaramin ministan tsaron ya faɗa a bayanansa ne mai minti 7 da wani abu, gaba ɗaya kawai nake so in ɗauka. Ya ce a da ba su suke sawa a yi ba, amma inda su suke da damar su za su sa a yi. Ma'ana, in ka fahimci saƙon shi a matsalar tsaro, inda ba sa iya yin wani abu, to suna da damar da za su yi wani abu. To da shi babban na tsaron da kuma na ƙasan, ma'ana da ƙarami da babban na tsaro ɗin, tunda suna ganin da damar ba hannunsu take ba, shi yasa ba sa iya yin wani abu. Yanzu damar tana hannunsu, suna iya yin wani abu. Shi wanda ya fito daga waccan jihar ta Zamfara, to na farko muna faɗa masa cewa su duba Allah. Jihar Zamfara tana daga cikin jihohin da suke da muguwar matsala akan harkar wa. Su cire siyasa a cikin lamarin, su tsaya su abin da ya dace. Kuna maganan jam'iyya ne da fati lokacin da kuke neman ku shugabanci mutane, amma daga sanda kuka samu shugabanci ba maganan jam'iyya ake ba. Da wanda ke jam'iyyar ku da wanda bai jam'iyyar ku, kowa Allah ya ɗora masa amana ku. Da haka tunda ya ce suna iya sawa, to kiran da nake yi zuwa ga mutane, ku yi musu addu'a, da shi babban ministan tsaron da kuma nawa damar da suka ce suna da ita suna iya sawa, Allah ya sa su sa abin alkhairi. Mu wannan matsalan crisis ɗin da ke yankin mu ɗin nan, matsalar tsaro ya ishe mu. Wallahi ba su ba, ko kafiri Allah zai kawo ya maganin matsalar nan da shi, wallahi muna buƙatar shi, ko kuwa? To muna kira zuwa ga mutane, shi wannan babban ministan tsaron da kuma shi na ƙasan da ya ce suna da damar da za su sa a yi, mai musu addu'a, tunda yana daga cikin nau'i na haƙƙi da shugabanni suke da shi akan jama'a, yi musu addu'a ta alkhairi. To mai musu addu'a ta alkhairi, Allah ya sa su sa a yi alkhairi, Allah ya sa ya zamanto wannan matsalar ya zamanto suna daga cikin wanda za a amfani da su don magance ta. Wannan shine kiran da muke. Magana ta ƙarshe da zan faɗa a wannan gabar, akwai mutane guda biyu. Akwai Sanata Alhaji Shehu Buba, wanda shine shugaban kwamitin tsaro yanzu a majalisa. Sannan akwai wato National Security Advisor Alhaji Nuhu Ribadu. A yanayin yadda abubuwa suka faru a Najeriya, wayannan mukamin wasu ba su ma yi tsammanin cewa ba suna iya samuwa a wayannan yankunan. To Allah subhanahu wata'ala cikin ikonsa kuma sai kaddara wayannan mutanen sun samu wayannan mukaman. Alhaji Nuhu Ribadu, na samu kyakkyawar shaida dangane da shi, dangane da abin da yake wajen jagoranci, musamman abin da yake da alaka da matsala ce ta kuɗi. So muna kira ga mutane, wa'annan su ma matsalar tsaro da aka ɗauka tana daga cikin babban abin da ya damu yankin nan, wanda duk aka ce an ɗauko matsalar tsaro an ɗora masa nauyinta a cikin wannan al'ummar, wallahi al'umma akwai buƙatar mu taya su cikin addu'a. Wasu maganganun da suke da alaƙa da tsaro, kai da baka san su ba, to rashin sanin su yafi maka alheri. Akwai abin da yanzu a Najeriyanci ni wani abin hadda na sani nake da ban san shi ba, saboda kai da baka san shi ba sai ka je ka kwanta kai zaman ka lafiya lau. Amma wani abin in ka san shi, ko bacci kake, in ka farka daga nan shikenan, baccin ya yanke wallahi, saboda matsala ne. So yankin nan namu kullum aka kwana aka tashi al'amura ƙara taɓarɓarewa suke. To da Alhaji Nuhu Ribadu da shi Alhaji Shehu Buba da aka ɗauki shugaban kwamitin tsaro aka ba su a majalisa, wayannan bayan Allah, musamman shi Alhaji Shehu Buba, na san shi sani na sosai. Yanzu ko wannan ƙoƙarin da 'yan majalisa ɗin nan suka haɗu su 100 da wajen abin nan suka ce suka taru a majalisa suka ce ba su yadda ba, da Allah ba su yi abin da ya kamata ba? An gani? To shi yasa Bahaushe yake cewa kowa da ranarsa. Da haka muna kira zuwa ga jama'ar gari, wayannan mutanen guda biyu, da Alhaji Shehu Buba da National Security Advisor, muna buƙata wanda in nace ina magana, ina maganar fa mutanen da suka yadda da abin da muke karantarwa na addini. Wanda bai yadda ba, ai ba ta shi muke ba. A Ba ma maganan wayannan ba, wani Qur'ani da hadisi ka dama ya ce bai yadda ba, ya zaka yi da shi? Eh, to wanda suka yadda, muna kira dan Allah a taimaki wayannan bayan Allah da addu'a akan wannan amana da aka ɗora musu ta tsaro. Allah ya ba su nauyin sauke ta, sannan Allah ka sa da su za amfani wajen kawo ƙarshen matsalar nan. Wannan addu'ar, 'yan uwa, muna buƙatar ta duk wanda ya ji saƙonmu. Wannan shine. Mu je littafi, ina muka tsaya ne? Ko kaɗan ne mu karanta? Eh.